بسم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar fi Asrar Muntaqal Akhbar na shekhin malamin nan al'allama Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda sharhi ne na Muntaqal Akhbar na Abul Barakat a Abdulsalam ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyya, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na Sayyidina Umar bin al-Khattab, a nan masallacin da aka fi son da masallacin Bega, headquarter ta ƙungiyar Izala a nan Abuja. Fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna jagora, ya ƙara muna fahimta, ya kuma ba mu ikon amfani da abin da muka gane muka ilmanta. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin babubuka masu magana game da kwanuka, kayayyaki wanda ake amfani da su na aiki, na shan abin sha, na cin abinci. Karatunmu da ya gabata mun yi karatu a babi wanda Mala ya kira game da hukunci abin da ya zo game da amfani da zinari da azurfa wajen cin abinci ko shan abin sha. Muka je ittifaƙan, ba ma ittifaƙi ba, ijma'i tsakanin malamai shine haramun ne mutum ya sha abin sha ko ya ci abinci da kwano na zinari ko na azurfa. Akwai khilaf wanda khilaf ne gairu mu'tabar, kun gane ko? Amma dai wannan shine ijma'i. Inda saɓani yake mu'tabar shine, shin sauran ayyuka wanda ba cin abinci ba ko sha ana iya amfani da kwanon azurfa ko ba za a yi ba? Muka ji maganganu na malamai, aƙalla shai da za a iya cewa shine karaha, karhanci na mutum ya ɗauko kwanon zinare da azurfa ya yi amfani da shi, in dai har an hana cin abinci ko shan abin sha. To in ma nassi bai zo ga wasu ayyuka ba, ya kamata kai ma ko ban abin nan ta ɓangaren tsantseni ka nisanci wannan. To yanzu za mu je babi na gaba. Har yanzu dai mala yana magana akan zinari ɗin nan da azurfa. Kun gane zinari da azurfa ɗin, Amma ta wani hukunci kuma daban. Shine malamin ya kira albabu thani. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Malai ce albabu thani, babu nahyi an at-tadbibi bihima illa bi yasiril fidda. Babu nahyi an at-tadbibi bihima illa bi yasiril fidda. An Ibn Umar radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شرب في إناء ذهب أو فضة أو إناء فيه شيء من ذلك فإنما يجرجر في بطنه نار جهنم. رواه الدارقطني. Wannan hadisi wanda malam ya buɗe wannan babi da shi, ya ce hani, shi babin hani game da a liƙe, za mu ce, mun gane, dashi, sakwata suna ce mai dashi ko liƙe, kun gane, shine at-tadbib, abu ya fashe ko ya abin nan, ka liƙe shi da wani abu. Yanzu irin abin da ake ƙila kwano na sha, in ya fashe mutum ya ɗauko cingam, kun gane, ya sa, to shi ake ce mai tadbib, ko irin kwalta, kun gane, ko irin abin da gyarce ke yi. Ƙila yaren zamani ƴaƴan bariki ba san gyarce ba. Aikin nan da gyarce ke yi, ɗan ƙwarya ce, kun gane, a liƙe ta, a sa abin nan, sannan a sa wani ɗan lufi ya zama ba ta zuba ko kaɗan, shi ake ce mata tadbib. Mun gane ko? Mallam ya hanyar ake ce mashi liƙin ƙwarya. To shi yake da ni yace bihi ma, hani da hani akan wannan liƙi da zinari da azurfa. Wannan bihi ma ɗin da ya faɗa yana referring to babin da ya gabata, kun gane? To yace illa bi yasiril fidda, sai da kaɗannin azurfa. Waton tunda ya kawo su guda biyu, in azurfa ce ko ita kaɗan ba abin da akan rasa ba, ya halatta a yi liƙe da ita, a liƙe wani kwano da azurfa. Amma zinari ko kaɗan, ko mi zaman ta kaɗan, bai halatta ba. Kun gane wannan jama'a? A nan sai ya kawo hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mashi yarda. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha daga kwanon zinari ko na azurfa ko wani kwano wanda akwai wani abu kaɗan daga cikin na zinari ɗin ko na azurfa, to fa inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannama, ya sani yana kwankwaɗa wutar jahannama ne a cikin cikin shi. Wannan hadisin ya gabata. Ƙarin da yake cikin wannan hadisi ba na Abdullahi Ibn Umar wanda babu shi can shine au ina'in fihi shay'un, kun gane ko? Amma na cewa fi ina'i zahabin aw fiddatin, kun gane, fa inna ma yujarjir, wannan mun karanta su da ruwayoyi daban-daban. Mun fahimci wannan. To don haka a nan mahallin shahid ɗin dama da yake son ya kawo au ina'in fihi shay'un, shi ka wanga an riga mun gama wannan matsalar shi, amma na magana cewa ko da kaɗan ne, to yana kwankwaɗa wutar jahannama ga a cikin shi. Wannan hadisi, a kafin mu je ga magana akan hukuncin shi, mun ji ya yi hani, amma duka aje a dawo. Kun gane jama'a? Wannan hadisi duka abinda malamai suke cewa, a duk wanda ya ruwaito wannan hadisi dai a ƙarshe zai ƙare daga Yahaya bin Muhammad. Kun gane ko? Wanda wannan rawin malamai sun yi magana ƙwaran gaske a kan shi. Kun gane jama'a? Za mu karanta mu gani.
Sai mu yi bayani in wannan hadisi ya kamata ya zama a yi aiki da shi ko bai kamata ba. Mu tafi cikin bayanin da malamai suka yi. Yace alhadisu akhrajahu aidan al-Baihaqi kilahuma min tariqi Yahya ibn Muhammad al-Jari an Zakariya ibn Ibrahim ibn Abdullah ibn Muti' an abihi an Ibn Umar bi hadha al-lafz. وزاد البيهقي في رواية له عن جده وقال إنها وهم. وقال حاكم في علوم القرآن علوم الحديث لم نكتب هذه اللفظة أو إناء فيه شيء من ذلك ونغني إلا بهذا الإسناد. وقال البيهقي المشهور عن ابن عمر في المضبب موقوفا عليه، ثم أخرجه بسند له على شرط الصحيح أنه كان لا يشرب في قدح فيه حلقة وحلقة فدة ولا أو ضبة فضة. ثم روى النهي في ذلك، ثم روي النهي في ذلك عن عائشة وأنس. Wannan hadisi mala abin da yake cewa Imam al-Baihaqi ya rawaito, ya shi ma sake rawaito wannan hadisi ta hanyar Yahya bin Muhammad al-Jari. Mun gane? Imam Hakim ya rawaito a cikin littafi Ulumul Hadis, yace lafazin da aka ƙara nan na cewa au ina'in fihi shay'un, duk ruwayoyin wannan hadisi babu inda wannan lafazin ya zo sai ga wannan lafaz, sai ga wannan isnadi. Shi kuma wannan isnadi akwai matsala gare shi. Akwai wannan Yahaya din wanda muka ce akwai matsala akan shi, malaman hadisi sun ce za'ifi ne. To tunda za'ifi ne, wa bittali wannan isnadi da ya zo ta wannan Yahaya din, to hadisin za'ifi ne. Kun gane ko jama'a ko? Imamul Baihaqi a cikin Sunanul Kubra nashi yake cewa abinda aka sani wannan hadisi mauqufi ne daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Hadisi mauquf wanda ya tsaya ga sahabi, ba marfu'i ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? To don haka a taƙaice wannan hadisi mun ji abin da al-Hakim ya kawo fi ulumil hadis. Wa fi harfil ba'il muwahhada fil awsat lit-Tabarani min hadisi Umm Atiya: nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an labsi adh-dhahabi wa tafdid al-aqdahi. قال تفرد به عمر بن يحيى بن معاوية بن عبد الكريم ويحيى بن محمد الجاري راوي تلك الزيادة. قال البخاري: يتكلمون فيه. وقال ابن عدي: هذا حديث منكر، كذا في الميزان وفي الكاشف ليس بالقوي، وفي الميزان أيضا راويه يحيى عن زكريا بن إبراهيم وليس بالمشهور. Kai kan duka madar abinda malamai suka faɗa aje a dawo duka daga wannan hadisi ɗin daga Yahya ibn Muhammad. Imam al-Bukhari ya ce ya takallamuna fihi. Malaman hadisi wa'inda malaman aljarh wa ta'dil suna magana akan cewa suna magana akan shi. Kun san Imam al-Bukhari yana cikin malaman da bai ta'annuti wajen aljarh wa ta'dil. Zaka ga wasu malaman aljarh wa ta'dil suna da tsanani, su ce wane kazzab. Kun gane ko? Kallashe Imam al-Bukhari ya ce laysa bi shay. Kun ganin cewa ya takallamu na fihi. Malaman aljarh wa ta'dil suna magana akan shi. Kai da jin wannan kai ka sa akwai magana. Don haka hadisin da ya zo kuma jama'a, wannan hadisi ya saba ma hadisi ingantacce. Inda ma bai saba ma hadisi ingantacce ba, ko nan ba za a aiki da shi ba, amma yu'nasu bihi, ana iya samun ɗan wani lallagen hujja da shi. To balle yanzu ya saba ma hadisi ingantacce. Wani hadisi ne ingantacce? Hadisin da zamu karanta na biyu. Da kuma wannan hadisi da aka ruwaito, mun gane? Don haka jama'a, wannan ƙarin babu shi, ya zo cikin Alkashif Na Al-Hafiz Ibn Hajar, kamar da kuka sani, Al-Kashif littafi ne na rijal, wanda asalin littafin shine littafin Al-Hafiz Abdulgani Al-Maqdisi yayi littafin shi. Shi kuma Imam Al-Mizzi ya zo yi tahzibi a abin nan Kamal fil rijal sahih kenan. Shi kuma abin nan Imam Zahabi ya zo ya yi tahzibu tahzib. Mun gane ko? To shi ma Imam Ibn Hajar al-Asqalani yana da Taqrib Tahzib Tahzib. Ƙarshe dai ya zo ya yi wannan littafi Al-Kashif. Kun gane ko? Ana bi abin nan littafi na huɗu ne daga wancan ainihin littafin da Abdulgani Al-Maqdisi ya yi. Mun gane ko? Littafin farko shine Al-Kamal fi Asma'ir Rijal. Al-Kamal fi Asma'il Rijal li Imam Abdulgani Al-Maqdisi, wanda ya mutu a shekara ta 600. Shine farkon wanda ya fara rubutu ya keɓe littafi akan rijalul kutubus sitta. Abdulgani Al-Maqdisi, sahibul Umdatul Ahkam. Bayan yayi wannan littafi, sai shi kuma Imam Al-Mizzi ya zo yi Tahzibul Kamal. Wancan littafin nashi sai ya zo ya ƙara wasu abubuwa wanda Imam Abdulgani bai kawo ba. Abdulgani ya Al-Maqdisi Al-Hafiz ya yi ƙoƙari ruwat inda Imam malaman littattafan kutubu sitta suka kawo, to shi sai ya haɗa ma da wasu rijal wanda su malam ashabu kutubu sitta a sauran littattafansu da suka yi waɗanda ba kutubu sitta ba. Kamar yanzu Imamul Bukhari, ba bayan Sahihul Bukhari ba yana da wani littafi ba, yana da wasu littafai ba, yana juzo abin nan a raf'ul yadayn fi salako, yana da Al-Adabul Mufrad. To akwai wasu rijal waɗanda ya ruwaito gare su a cikin wannan littafai wanda ba su cikin rijalul Bukhari. To shi Imamul Mizzi sai ya kawo wannan rijal ɗin ya ƙara. Sannan inda Al-Hafiz Abdulgani Al-Maqdisi ya samu matsala ko ya samu kuskure ya gyara. Mun gane ko jama'a ko? Ta wannan kenan. A ƙarshe da shi wannan Imam Ibn Hajar ya zo ya Al-Kashif. To cikin shi ma Al-Kashif ya kawo cewa wannan Yahaya ɗin nan a laysa bi qawi, ba thiqa ba ne. To a taƙaice, kamar da muka ce, wannan hadisi bai inganta ba balle a yi hujja da shi. Don haka za mu ga hadisin da ya halatta cewa ashe ya halatta a yi me idan a kwano ya huje, a yi amfani da azurfa wadda ba ta da yawa a zo a liƙe shi. Malaci alhadisi wal hadith ustudilla bihi man qala bi tahrim al-akl wa shurb fi aniyati muzahhaba wal mufaddada. Wa qala Abu Hanifa yajuzu idha wada'a ash-sharibu famahu ala ghairi mahalli adh-dhahab wal fidda. واستدل له بما سيأتي وأجيب عن الحديث الباب ما سلف من المقال فيه. A taƙaice dai wannan hadisi, waɗanda suka tafi akan harancin cin abinci da abin sha na abu abinda ko da zinari an ɗan yi plating ɗin shi da zinari ko azurfa, to da wannan suke kawo hujja. Kun gane? Ba wai kwanon zinari da azurfa, shi wannan haramun ne, amma waɗanda suka kawo hujja na cewa kwanon zinari da azurfa, kwano ko da an ɗan zuba mashi ɗan zinari da azurfa ko da kaɗan ne, haramun ne, to waɗanda suke da wannan ra'ayin, to da wannan hadisi suke kawo hujja. Duk da cewa kaga dai wannan hadisi akwai magana akan shi, amma Abu Hanifa ya tafi akan cewa ya halatta kwanon da aka liƙe da azurfa a yi amfani da shi, a sha ruwa da shi, amma saboda tsantseni mutum ya guji wurin da aka saka ma azurfa ɗin. To a je dai a dawo, duka bari ya fi mutum ya yi tsantseni.
A wajen Imamu Abu Hanifa. Kun gane jama'a ko? To yanzu za mu karanta hadisi na biyu wanda muka gani lalle an halatta idan liki ne azurfa wadda ba a mi ba, ba ta da yawa. Wa an Anas radiyallahu anhu أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر، فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة. رواه البخاري. ولأحمد عن عاصم الأحول قال: رأيت عند أنس رضي الله عنه قدح النبي صلى الله عليه وسلم فيه ضبة فضة. To wannan hadisi wanda aka rawaito daga Sayyidina Anas, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya kawo wannan, ya rawaito wannan hadisi. Imam Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi, dukkan su daga Sayyidina Anas dan Malik, kuma wannan hadisi ne ingantacce. Me Sayyidina Anas yake cewa? Akushi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kare. Wurin da ya kare din sai aka yi amfani da wurin tsago ɗin nan inda ya yi tsago. Kun gane? Aka yi amfani da salsala, ɗan abin nan ruwa, ba silsila ba na sarƙa, salsala. Kun gane? Na wannan a fidda, azurfa, aka liƙe wurin. Wanda ya isa hujja ko bai isa ba? Shikenan, kuma hadisi ne na Bukhari, hadisi ne ingantacce. To don haka kun ga, amma malam saboda adalci, ko kar ka ɗauka ba a san wancan hadisi ba, sai kawo maka wancan hadisi wanda ya hani. Amma waɗanda suke kawo hujja da shi su sani ga hadisin, amma bai inganta ba. Amma mahallu shahid na wannan babi shine wannan hadisi na biyu, hadisin Sayyidina Anas. Abin nan akushin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tsage, ya samu tsago, sai aka ɗauko azurfa aka zuba daidai wurin nan, aka liƙe wurin. Kun gane ko jama'a ko? Wannan hujja ce ko ba hujja ba? Hujja ce mai ƙarfi. Ka duba irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai suke bin tsantseni wajen kiyaye muna sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, dan dai kada a yi kuskure. Jama'a, ka duba ko da tsago fa, dan shi ne jama'a, a ko da yaushe shi wanda yake musulmi zai zamo manual ɗin shi na rayuwar shi gaba ɗai Allah ne da manzon shi. Wai kada ka ga wasu waɗanda ba su da addini su yi kaza ko su yi kaza, kai ka ce za ka koya. Su a dama ba su da abin nan, su abin nan shanun abin nan ne sake ne. Kai kuma tun daga tashinka da safe ka farka, kai baccinka ma da za ka yi, akwai da shari'a ta tanade da za ka yi shi. Farka, in ka farka cikin dare akwai abin da zikirin da za ka faɗa. In ka tashi akwai yadda za ka yi, a kwanciyar da za ka yi akwai yadda za ka yi, har ka koma sake dawowa, duk abubuwanka manual ɗin shari'a ce. Wannan kenan. To sai mu je mai mala ya ce wa fi lafzin lil Bukhari min hadisi Hasim al-Asim al-Ahwal: ra'aytu qadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda Anas ibn Malik wa kana sada'a fasalsalahu bi fidda. Ga ruwaya Imam al-Bukhari, wani lafazi na Imam al-Bukhari daga hadisin shi Asim din, cewa ya ga akushin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen Sayyidina Anas ya wato ya samu tsago, sai ya liƙe shi da azurfa. Kun ga wannan ruwaya waye kenan? Anas, ba annabi ba. Amma waccan ruwaya ta nuna cewa annabi, kuma Wannan ita ce wanda malamai suka wajjaha, dan zamu ga abin da zai zo. Wa hakal Baihaqi an Musa ibn Haruna aw ghairihi anna alladhi ja'ala salsala huwa Anas. Kun gani? Imam al-Baihaqi ya hikayanto daga Musa ibn Harun da wani ma cewa wanda yayi wannan liƙin shine Anas. La'anna lafzahu faja'altu makana shi'ibi salsala. Dan ga wannan ruwa Anas cewa sai ni saka wurin da ya tsage, sai ni sa wannan abin na azurfa. Waje zama bizalika Ibn Salah, Ibn Salah ya tabbatar da wannan, kun gane ko? Ya yanke cewa Anas yayi wannan. To jama'a, me bambancin Anas da a ce annabi yayi? Ana magana Anas yayi ko annabi sallallahu alaihi wasallam? Anas sahabi ne. Bambanci shine in annabi yayi sallallahu alaihi wasallam babu ijtihadi, shari'a ce ƙarara. Amma in Anas yayi yana yiwa ijtihadi ne nashi, kila ma bai yi ba annabi sai bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? To amma dai riwaya ta tabbata cewa annabi shi yayi. Qala al-hafiz wa fihi nazar, akwai abin dubawa, ba haka magana take ba. La'anna fil khabari inda al-Bukhari an Asim qala wa qala Ibn Sirin. Ibn Sirin ya ce, Ibn Sirin sunan shi Abubakar bin Muhammad bin Sirin, ɗaya daga cikin abin nan tabi'i ne, yana cikin manya-manyan tabi'ai, kuma Allah ya bashi ilimin fassarar mafarki shi Ibn Sirin. Kun gane ko? Yana da ya san ilimin tafsiri da ilimin hadisi ƙwaron gaske da ilimin fiqh, kuma ga kuma ƙari ga fassarar mafarki. Dan shi ne kake ganin masu fassarar mafarki za ka ga yawa suke kawo abin nan yace daga Ibn Sirin da Ibn Sirin. Kun gane? To Ibn Sirin da yake cewa innahu kana fihi halqatun min hadidin. Kun gane ko? Wani abu ne kamar zo shine halka ta, kun gane ko, ta ƙarfi. Fa arada Anas an yaj'alha makana halqatin min zahabin, makana halqatin min zahabin aw fidda. Fa qala lahu Abu Talha la tughayyir shay'an sana'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa hadha yadullu ala annahu lam yughayyir shay'an. Yadda shi Ibn Sirin ya waito cewa a da ƙarfe ne, da ya so ya canza wannan sai Abu Talha ya ce mashi, wannan ne Abu Talha mijin mamashi wanda yake agolan gidan shi, ko ba haka, wanda muka gani a cikin hadisu al-Adabul Mufrad cewa shi ya kawo ma Anas wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace kada ka canza abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To kai kan dai alhadisu yadullu ala jawaz ittikhadhi salsala aw dabbatin min fidda min ina'i at-ta'am wash-sharabi, wa huwa hujjatu li Abi Hanifa. Mun gane ko? Wal hadith as-sabiq alladhi fihi aw ina'i fihi shay'un min dhalika ala fard sihhati la yu'aridu hadha, li'anna shay'an am wa hadha mukhassas lahu, wa kadhalika hadith an-nahy an tadfifi al-aqdah as-sabiq mukhassas bi hadha, fala ta'arud. Mala abin da yake faɗa a nan, wannan dai hadisi a je a dawo yana nuna halacci akan me a ɗauki azurfa a mulmulata ko a narka ta ruwan ta biyo daidai abin nan domin ya matse tsagon da wani kwano ya yi. Wannan hadisin abin da yake nunawa. Wancan hadisi a ƙaddara ma ya inganta, mala ya ce babu cin karo da juna. Wancan hadisi yana magana generally baya halatta ka sa azurfa ga kwano, shi kuma wannan ya keɓance shi in azurfar ba ta da yawa, saboda mahi yawa an ka ce tsago ai ba wani abu mai yawa ba, shi kuma wannan ka sa azurfa ta yawa. To jama'a, kafin mu je gaba bari mu koma gefen usul. Yanzu a nan a wannan hadisi ba mu ga inda an ka ambaci quantity na yawan azurfar da aka yi amfani da ya kamata a yi amfani da ita ba, wadda in an yi amfani da ita babu laifi.
Wanda in ta wuce nan to kuma ta shiga cikin hani. Akwai shi cikin hadisi? Muna iya quantifying mu gano a nan cikin hadisi cewa ga yawan azurfar da idan ta kai yawan to lallai hani ya shiga, kamar da muka gani na inda yake cewa babu ta'arud. To ya za mu gane wannan? Kuna tare da ni? Sai mu koma gefen usul, dan za mu samu ansa. Shine ga ƙa'ida kullu shay'in ma haddadahu shar'u. Mun gane ko? Duk abin da shari'a bata haddade ba ko bata faɗi abin nan nashi ba, fa innahu yurja'u ila madha? Ila al-urfi. Yanzu shari'a bata gaya mana quantity ɗin da idan aka sa mu kwano sai a ce yayi yawa ba, babu shi a shari'a, ba a faɗe shi ba specifically. Yanzu ina za mu samu? Sai mu koma ma al'ada. Al'ada ita za ta ce, kun gane? Al'ada ita za ta fassara muna ga al'ada wannan liƙi abin da ake yi ɗan abu ne ɗan kaɗan, bai wuce ƙila zobe ne ma na azurfa mutum zai narka a saka wurin. Ashe idan aka sa munduwa, ga al'ada ba a cika liƙi ba, duk munduwa ta shige cikin liƙi ɗin. Kun gane ko jama'a ko? Ku kula da wannan. Addini a koda yaushe yana kula da al'ada. Dan shi ne so da yawa ma al'ada tana superseding ɗin language. Kun gane jama'a? Saboda idan aka yi magana ga al'ada so ake lalle da larabci ne ake magana, amma sai a koma ma al'ada ita ke fassara wannan. Yanzu mun samu wani ya saki matar shi da kwanan baya. Aka zo kayanta da za a kwashe, iyayenta suka ce to tun da shi da zai aure ta shi ya aika motoci da mi aka kwaso, don haka ko yanzu da aure ya lalace shi zai maida su. Don haka malam mai shari'a ta ce, ya ce shari'a da nuna cewa mai miji zai kwashe ba ko mata ba za ta kwashe, amma mu koma ma al'ada. Yan aure ya lalace, mu dai al'adar mu tana ba mu sani ta turawa ba. Yan aure ya lalace, ga al'ada wake kwashe kaya? Eh, iyayen wa? Iyayen mijin. To don haka fassara a nan, ku je ku kwashe kayan. Akwai aya ko hadisi? A'a, babu aya hadisi, amma hakkin ka ne, amma shari'a bata haddace wa zai kwashe kaya ba, amma al'ada ta haddace, don haka yanzu al'ada za mu ɗauka. Shikenan. Kun gane jama'a? Don haka ko a nan shari'a bata haddade muna minimum abin da za ka iya amfani da shi wajen abin nan ba. Kun gane ko jama'a? To amma yanzu me yake ciki? Eh, me za a fassara yanzu? Al'ada ita za ta fassara wannan. Kun gane jama'a ko? To ƙaunu can da ya ce ash-shi'ib huwa sada'u wa shiq, shine abu yayi tsago. Kun gane ko? Ehen, ya tartsi. Kun san wannan kalmomin, you have to be very careful wajen amfani da su. Wani ake gaya muna, wani farfesa ne na linguistics, ya san turanci ƙwarar gaske da yaruka. Abin da yake gaya muna, ya san yare yare wanda kowane ya san shi kamar da ya san mother tongue nashi, ya fi yare 10. Yana na har yanzu bai rasu ba. To shine a can doka, ban sani ko sun canza ta, yan safety wai suka kama shi cewa a gilas ɗin shi ya fashe. Kun gane? To ban san ga turancin ko me aka saka ba. Kun gane? Sai ya ce to a gwada mashi dokar.
To ga dokar ina ganin fashewa aka ce da turancin. Sai ya ce to shi gilas ɗin shi ba fashewa ya ba, tsago ya yi, ya kawai jera mai bambancin kalmomin, sai da jera mai kalma tara, kuma kowace tana da bambanci. Ya ce to don haka yanzu a doka ni doka ba ta yi covering ɗina ba, don haka ni abin nan, kun gane ko? Sai dai ku je ku sake gyarawa, amma dai na tsallake wannan. Don haka akwai tsago, akwai kakkarɓewa, akwai fashewa, akwai ya ce duka ana yi. To ya ce to ni abin da kuka sa doka ku ta sa gilas ɗina, ya gaya musu da turanci. To wannan shine ɗin, kun gane ko? Ashe bi tsage abu ya tsage, ya tattarɓe, kun gane ko? Ya fashe. Akwai bambancin fashewa. Yanzu jama'a, gilas me yake yi? Yana tsago ko? Sannan yana fashewa. Eh, yana tarwatsewa, yana tsawa. Tsawa ita ce me ke? To wani ne idan yayi abu na fita, akwai liquid na fita, fashewa. To duka wannan ya ce wa qawlu salsala al salsala fi sin al maradu biha isalu shay'i bi shay'i, a hada abu shine a narka wannan sai a hada ta da wannan wurin da ya tsage da wannan sai ya riƙe. Kun gane ko? Shine yake nufi. To almuhim yanzu dai a wannan babi na biyu mun ga ya halatta cewa a idan ana amfani da azurfa, amma ban da zinari. Shi kan zinari komi zaman shi kaɗan, kada kwanon ka ya fashe ka narka zinari domin a walde shi. Kun gane ko jama'a ko? Baya halatta. Ina ga za mu iya karanta wannan babin ko hadisi ɗaya ne. Albabu thalis, babu rukhsati fi aniyati sufri wa nahwiha. An Abdullah ibn Zaid قال أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر فتوضأ. رواه البخاري وأبو داود وابن ماجه. وعن زينب بنت جحش أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ في مخضب من صفر. رواه أحمد. Wannan hadisi wanda a ƙarƙashin babi na uku na al'awani, kwanuka. Mala ya ce babi wanda ke magana akan sauƙi. In ka ji sauƙi, abu ne wanda ba shi ne ainihin hukunci ba. Yanzu misali, a ƙasaru sauƙi ne ko azima ne? Sauƙi ne. Ga asali ka yi sallah cikakka mai raƙa huɗu, ka yi ta raƙa huɗu. In ka ji sauƙi, to akwai abin da aka ɗage maka ƙafa. Kun gane? Haɗa sallah ba shine asali ba, kowace a yi sallah a lokacinta da shari'a ta saka mata. To in ka ji a haɗa wannan sallah, mun gane ko, a zuhuraini da abin nan da isha'aini, to wannan sauƙi ne. To nan da ya ce a rukhsa, ashe ba haka ne ainihin hukunci ba. An yi sauƙi saboda wani abu na shari'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhasahu kama yuhibbu an yu'ta azaima. Allah yana son in yi maka sauƙi, kai ɗauki sauƙin ka ce kai wallahi ba za ka yi ba. Kamar da yake son ainihin hukuncin da shi ne ainihi ka yi shi da yake so in babu wani uzuri. To nan sauƙi ga kwanuka na, mun gane, jan ƙarfe shine kwafa, shine asufur. Kun gane? Kwafa da duk irin wasu abubuwa wanda ƙarfe wanda na silba duka yana cikin wannan. Nan da ya ce wani hauha, duk wani abin da ba zinari da azurfa ba. Kun gane? Komi tsadar shi yanzu, ko da an samu wani kwano ya kai ya fi ma zinarin da azurfa.
Kun gane? Sai dai ka bar shi dan tsantseni, in dai as far as dangi ne na ƙarfi. Shine wa nahawha. Don haka duka sauran, Malam Umar, element ake ce musu komi? Eh, duk sauran su copper, su silver, su shi wannan abin gan kan famfo, me sunan shi? Bronze. To duka ya halatta a yi kwano, a yi abin nan, kwanuka, utensils, a yi a sha ruwa, a yi amfani da su. Don haka ina hujjar ka ga wannan gashi. Me hadisin da ya kace daga Abdullahi ibn Zaid, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo muna, ya zo wajen mu, ya ziyarce su, fa akhrajna lahu, sai muka fitar mashi ma a ruwa, fi taurin, in gane ko, a cikin kwano. Taur wani nau'i ne na kwano wanda yana iya abin nan wa mutum biyu uku a walla, min sufrin, na jawaya, shine kwafa ɗin nan, kun gane ko? Fatawadda'a, sai annabi ya aralla. Me mahallin shahid nan? Annabi ya yi arwalla ga wannan kwano na kwafa. Inda bai halatta ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shiru ba, saboda dalili na ƙa'ida, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Don haka annabi da bai musu magana ba, da bai musu magana ba, sai ya nuna me? Sai ya nuna halacci. Za a samu maga abin. Me nuna halacci? A me dama hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam? Me ake ce ma hadisi ko sunna? Qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam aw fi'lihi aw taqriri. Wannan mene? Taqriri. Saboda an abin nan an bashi kuma yayi aralla, sai ya nuna lalle ya halatta. Jazakallah. Jazakumullahu khair. Ta Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan da Abu Dawud da Ibn Majah. To hadisin Zainab binti Jahsh ummul mu'minina radiyallahu anha, Allah shi kare yadda da ita, take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana arwalla fi mikhdabin min sufrin, a daru. Mun san daru, kwano. Aka ce mikhdab shine kwano wanda yake da faɗi, wanda ake wanki, mahi yawa wanki ake cikin shi, yana da faɗi haka, kun gane, kuma bai cika zurfi ba, shi ake ce madaru ko ana ce mashi toast, kun gane? To annabi sallallahu alaihi wasallam ina arla na wannan abin nan waya. Rawahu Ahmad. Kun ga dai mun samu hadisai biyu. In ma wancan wani zai iya cewa ai wannan ya zo ne occasionally, kila ma da daddare ne annabi bai gani ba, me wani nau'i ne na kwano, kun gane? To yanzu matan annabi sallallahu alaihi wasallam tace kana wa kana, mi take nuhi? Yana nuni akan al'ada, habitual tense, aƙalla shi, kun gane ko? Yana yi. To don haka kai kan ya halatta. To amma nan da mala ya ce wa nahawiha, da makamancinta, nan sufur ɗaya muka gani, kwafa. Sauran kwano da silba da mi ba mu gane su ba. To ina ma ne ya samu cewa ya halatta a yi amfani da sauran abin nan na element? Me za ku ce jama'a? Eh, wani hauha. To amma kun ba mu ga wani hauha, sufur ɗaya muka gani cikin hadisan guda biyu. Ina mala ya samu wannan hujja? Akwai mai ansa? Na'am.
Ko ya yi amfani da nassin ne guda biyu da ya hani da Azurfa da zinari.
Sai ya ce min, ci gaba, kana kan hanya. Kana kan hanya.
Sai ya ce duk abin da ba shi ba ya
Wannan shine al-aslu bara'atu dhimma. Ga asali komi ya halatta. Mun gane ko? Za ta qul bi alsanatikum hadha halal wa hadha haram. Kun gane ko? To yanzu shari'a abin da ta ce mana zinare da azurfa. Abin da ba zinare da azurfa shari'a ta yi shiru akan shi, shi ya nuna ga asalin ai halas ne. Kamar yanzu wannan rigar da kake saye da ita, baka buƙatar wannan yadin ka nemi wani ya ce sai ka bashi hujja ta hadisi ina ka samu ka sa wannan yadin. Sai ka ce shi the onus na proving ɗin wannan na cewa ba halal ne ba shi zai ba da. Amma yanzu da alhariri ne kake saye da shi, kai tsaye sai ya ce to kai za ka ba mu hujja, saboda mu da mun ga hadisin da ya ce kar ka sa alhariri. To ka gane? To kamar da alhariri shi gashi ya fito ƙarara, sauran material wanda ba alhariri ba da nau'ukan shi ya nuna halatta. Kun gane ko jama'a ko? To don haka nan wani hawa da ya ce shine al'aslu bara'atu zimma, nan ne malai ya samu hujja. Kun gane malamai da malamai suke kawo hujja ko? Ta. Qawluhu fi tawrin, at-tawr fatih al-musannati al-fawqiyya yushbihu at-tasht ko tasht, wa qila huwa tast. Tasht wa tast bi fatih at-ta'i wa kasriha wa bi isqatiha ata'u al-lughati. Wannan kalma ta tast ainihin ta wasu ce farisiya ce, daga Farisa. Ai kai da jin abin nan nata wani lokaci da jin wata kalma kai ka san ba tako bace. Za ka ji ba ta da waton test na larabci. To don haka yadda ya kamata, yadda mutane waɗan ba yaran ku ba ne, yadda ya yi maka sauƙi kawai za ku faɗe ta. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wasu na cewa a tasht, wasu ce a tasht, wasu ce a tas ba tare da ta'un ba. Yace duka lugat duka ana faɗa. Shine ake ce mata shine daru. Qawluhu min sifr, as-sifr bi sadin muhmala madmumatin naw'un min nuhasin, wani nau'i ne na kwafa. Ashe ko kwafa tana da nau'i da dama. Qawluhu fi mihdab, al-mihdab bi kasr al-mim wa sukun al-kha'i al-mu'jama wa fath ad-dad al-mu'jama ba'daha muwahhada. Mun gane mihdabin kenan, dad da ba. Al-mashhur annahu al-ina'u alladhi yughsalu fihi ath-thiyab min ayi jinsin kana, ko da wani jinsi yake. Kun gane? Daɗa na bronze ne, na silba ne, na me? Kun gane? Ehem. Shi me ake ce ma silba? Ba silba nake son cewa ba. Wannan silba wanda ake ce da Hausa brass ko? Ehem. Ai silba ita ce azurfa ko? Eh, amma akwai abin da mata ke ce ma silba, kwanan silba ba azurfa ba ce. Irin kwanuka, kun gane? Yana nan wani ash. Tas, eh? Ba aluminium ba ne, ƙarfe ne, amma sai su ce silba. Ƙarfe ne. Eh, irin wannan, yes, irin kalar wannan. Kun gane ko? Ehen, to shi muke nufi a nan. Don haka ba silba ba, silba ina ganin ai ita ce azurfa ko? Ya, to ba ita muke nufi ba, silba dai ta Bahaushe ne. Kun gane? To duka ya halatta a yi amfani da shi. To dada da shi aka yi shi ko da me? Ya ce sagura au kabura, ƙarami ne ko babba. Yutlaq ala ina sagura au kabura. Wal hadithu saqahu al-musannif lil istidlal bi ala jawaz istimal aniyati as-sufur lil wudu'i wa ghairihi. Mala ya kawo wannan hadisan guda biyu don ya nuna halaccin ana amfani da kwanuka na kowane irin metals, kowane irin metals wajen arwalla ko wani aiki daban. Wa huwa kazalik, mala ya ce haka yake. Walahu fawaidun, akwai fa'idodi ƙarƙashin wannan hadisi, sai dai mahallu hal wudu, In mun ka ce babu abin nan gehen arwalla, nan ne za a yi magana su. Kun gane ko jama'a ko? Don haka a taƙaice yau babubukan mu guda biyu, da na uku da na biyu. Na uku, na biyu yana magana akan cewa ya halatta a yi amfani da azurfa a liƙe tsago ko abin nan fashewa ta kwano wanda za a amfani da shi. Babi na biyu ya nuna sauƙi da aka yi na cewa ya halatta duk abin da ba zinare ba, ba azurfa ba, a yi amfani da shi, a yi modelin ɗin shi, a mulmula shi, a yi kwano, a yi amfani da shi, a yi arwala da duk wani aiki da za a yi. Mun fahimci wannan? To wannan shine dai a taƙaice. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladar shi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.